Anya ba za a karya wa Rarara kwari ba ko wannan karan? Ya fara shan martani kan roƙon da yake a zaɓi gwaninsa. Wani canfi da aka yi wa mawaƙi Dauda Rarara a lamarin siyasa shine abu ne mai wahala yi wa ɗan takara waƙa bai yi nasara ba. Duk da yadda wasu ke jin haushin zagin manyansu da yake yi, da zargin ingiza mai kan turuwa da yake yi na zaɓen tumun dare da sauransu. Amma Allah na bashi sa'a in dai wa ɗan takara waƙa sai ya yi nasara, musamman a siyasar Kano. Sai dai wasu na ganin ba wai iya waƙarsa ko roƙon Allahnsa ne ya fi na wasu ba, face nazari da hasashe da yake a siyasa, ya fahimci wanne ne yake da ƙarfin cin zaɓe, ko da ba shi da nagarta, in dai yana da ɗaurin gindin cin zaɓen ko ƙarfin tattalin arzikin da ake cewa capacity, to sai ya karkata ga wannan ɗan takara ya tallata shi a samu nasara tare da shi. Yayin da wasu ko sun fi zargin kaifin bakinsa da ke tasiri a siyasar. Sai dai a wannan karar Rararan ya yi rawa, ma'ana ya doge ya ƙi tallata ɗan takarar jihar Kano duk da yana APC, inda ya tafi ya ɗauko tallan shi abin sharaɗa sakamakon saɓanin da suka samu da gwamnan Kano. Sai dai kuma ana gobe zaɓen shugaban ƙasa da 'yan majalisu, sai aka ji Rararan ya dawo yana tallata mataimakin gwamnan, lamarin da ya bawa jama'a da dama mamaki.
Sai ga wanda sai garo.
Sai na yi yaban hero.
Sai ga wanda sai garo.
Gawuna tantan yanayin haro.
Sai ga wanda sai garo.
Gawuna masaki yanayin daro.
Sai ga wanda sai garo.
Cike mai yanayin horo.
Sai ga wanda sai garo.
Wake ya nuna muje roro.
Sai ga wanda sai garo.
Tsilla tsula ya sha maru.
Sai ga wanda sai garo.
APC, APC.
Sai ga wanda sai garo.
Ku tafa wa uban Abba.
Sai ga wanda sai garo.
Uban masu da kankan ba.
Sai ga wanda sai garo.
Baba ɗiyan ga wanda sun tuwa.
Sai ga wanda sai garo.
Tsula ma bai ji da daɗe ba.
Sai ga wanda sai garo.
Abu na hagu yanzu ina riba.
Sai ga wanda sai garo.
Ma zai faɗi farin lamba.
Sai ga wanda
Sai dai fa alamu na nuna siyasar Kano bana za a kwashi 'yan kallo, domin 'yar manuniya ta nuna tun a zaɓen shugaban ƙasa da 'yan majalisu ba jam'iyyar da ta samu rinjayen da NNPP ta samu, wanda wannan ke nuna da wuya in dan takarar da Rararan yake tallatawa zai kai labari. Sai dai abin da ke ba mutane tsoro shine ba fa lalle gwamnati mai ci ta karɓi faɗuwa ba ko da ta sha kayi. Idan aka duba da irin shirin da suke, musamman canjin da aka yi wa kwamishinan 'yan sanda ana dab da zaɓen, aka kawo tsohon mai kula da lafiyar gwamna wanda aka matsa lamba sai da aka sake sauya shi. Kana kuma da wani kalami na Rararan da ake ganin wani shiri ne da suka saba amfani da shi na ko da tsiya ko da tsiya tsiya, inda har waƙa yayi mai sunan "Mutuncinka Akwatinka". Ya kuma yi hira da 'yan jarida ya tabbatar masa da cewa duk kwamishina ko wani babban ma'aikacin gwamnatin da bai ci akwatin mazaɓarsa ba, in an ci gwamnati ba za a tafi da shi ba.
Ka akwatinka.
Sakalkalewarka.
Girman ka akwatinka.
Sai ka ci mazaɓarka.
Girman ka akwatinka.
Ko kuma lokal gamman ɗinka.
Girman ka akwatinka.
Ko ka ci akwatinka.
Girman ka akwatinka.
To sannan sai mu yi ma barka.
Girman ka akwatinka.
Kira ka da sunanka.
Girman ka akwatinka.
Bana babu biri boko.
Girman ka akwatinka.
Kowa ma ya sani a wannan zaɓen ga Nasiru Gawuna ga Bola Ahmed Tinubu, ba za mu saurara ba. Duk wanda bai ci akwatin shi ba yana ruwa. Saboda duk yadda za ka yi ka fara tunanin ma yadda za ka ci akwatinka. Duk yadda za ka yi, duk wanda bai ci akwatin shi ba, Nasiru Gawuna shine gwamnan jihar Kano insha Allah. Bola Ahmed Tinubu shine shugaban ƙasar Najeriya. Murtala Sule Garo grassroots ɗan siyasa shine mataimakin gwamnan jihar Kano. Saboda haka ba za mu yarda da biri boko ba. Muddin mutum bai ci akwatin shi ba, bai kawo mazaɓar shi ba, to wallahi yana ruwa. Minimum abin da za ka yi shine na lalle lalle ka ci akwatinka. Saboda haka idan ba wannan ba, to wallahi duk zara idanka za mu kiri-kiri mu zara idan mu mu ce wallahi wane ya faɗi akwatin shi ba da gaske yake ba.
Wasu na ganin wannan wani tunziri ne na yadda ko ta wani hali ko wani mai riƙe da madafin ikon gwamnati sai ya kawo akwatinsa ko don a tafi da shi a cikin sabuwar gwamnati, wanda kuma in aka ce ko ta halin kaka ya haɗa koda da magudi ne da tashin hankali da sauran laifukan zaɓe. Tun dai dama 'yan takarar jam'iyya an musu tambari da laifin zaɓe a lokacin zaɓen shekarar 2019, inda shi ɗan takarar da mataimakinsa suka je har wurin tattara sakamakon zaɓe suka tada hargitsin da ya ja har sai da aka yi wa ɗaya tsirara, aka kuma kwashe su aka yi ofishin 'yan sanda da su aka saka su a bayan kanta, wanda kuma ana amfani da wannan wajen caccakar su da bayyana rashin nagartarsu.
Wallahi sai
Kamar dai da kuke gani wa shi mataimakin gwamnan jihar Kano a sha motar 'yan sanda ya zo ya tayar da hankali a wannan guri. Kuna ganin sa ya zo an tayar da hautsini.
Zo ka ɗauke mu, mun yi fashi ne, mun yi fashi ne, mun yi Zo kamaran mana.
Fashin kuri'a. Shugaban ƙasa ya ce za a harbe ka. Shugaban ƙasa ya ce harbe ku za a yi masu fashin kuri'a.
Saboda
Kai kuma saboda
Da Allah sauri, da Allah ku zo waje, da Allah.
Tuni da 'yan social media suka fara martani ga Rararan da Aisha Humaira, wasu da zagi, wasu da habaici, inda jarumi Rabi'u Daushe ya wani guga zana ga Rararan, inda ya bayyana babu wani bakon haure da zai zo ya gaya mana yadda za mu yi a jihar mu.
Dan Allah ku taya mu, ku rufa mana asiri da ku fito ku zaɓi Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin
Ka talla ya maka shi dalla dan shege da wani dogon baki naka. To ya sun Gawuna ko ubanka ne ba mu zaɓe shi ba, ko babanka ne ba mu zaɓe shi ba, ko an gaya.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh, masoyana maza da mata na faɗin duniya. Ina muku fata alkhairi a duk inda kuke. Mai magana taku Aisha Humaira. Ina masoyana, musamman masoyana na cikin jihar Kano. Duk wanda ya sani ya san cewa ni masoyiyar AP.
Ke Aisha, ke da Gawunan gutsun kutumar bora ubanki. Duk wanda ya tsautsayi, ba wai ta ce ku masoyanta ku zo ku zaɓi Gawuna ba, ko za ku ga soyayya. Na rantse da Allah ku zaɓi Gawuna. Na rantse da Allah ku shiga cikin bala'i, ƙurar ta ba ku gani. Ƙurar ce don kutumar ubanta ta ce in ya ci zaɓen nan wanda ya a masoyanta za ta neme shi duk wata ta ringa ba shi ₦20,000. Babu ko bala'i za ka shiga ba ta bayarwa. Karatunka don bura ubanka biyar ba ta bayarwa. Don kutumar bura ubanki, shegiya da hanci kamar an zuba dan malela a faranti, shegiya yar tsinanniya da duk ko ka samu a bala'in nan daga ke har Gandu, ke da Rara, yan bura uba tsinannu shegu. Duk wanda ya tsautsayi ya zaɓi ya biyo yan fin ya biyo zancen su ya ce wai dan yana son yan fin zai zaɓi wanda yake suke so, ko za ku ci bura ubanku, za ku ga bala'in da za ku shiga. Ku duba shekarun da kuke, duk bala'in da kuke yan fin akwai yan shege yan fin ɗin da ta
Idan mawaƙi ne kai, tsaya iya waƙarka kawai don ra'ayinka. In ɗan fim ne kai, tsaya iya fim ɗinka. Amma babu wani mawaƙi ko darakta ko wani jarumi da ya isa ya zo ya mana kankan ba a jihar Kano. Mu 'yan jihar Kano ne, a ƙyale mu mu yi magana ta jihar mu. Magana ce ta ɗan gida da gida. Kada agole ya shigo ya mana kankan ba. Magana ake ta ɗan gida da ɗan gida. Kada agololi su shigo su yi mana kankan ba a jihar Kano. Idan har jihar ka ba ta da nagartan da za ka koma ka yi zaɓe a can ko kai tallan jihar ka, to mu baka isa ka shigo ko ku shigo ko ki shigo jihar mu ai mana katsalandan ko ai mana kankan ba ko ai mana shishigi ba. Maganar jihar Kano a ƙyale ɗan jihar Kano ya yi magana. Sannan nagartar jarumi ke sawa ya ce yana kira ga masoyansa. Wannan shine magana ta gaskiya. Mu 'yan jihar Kano ne, a ƙyale 'yan jihar Kano su yi magana akan ra'ayinsu ranar zaɓe. Ba wanda ya isa ya zo ya mana shishigi. Sannan kuma sanin gaibu sai Allah. Duk lokacin da kaga ɗan adam ya fito yana rantsuwa cewar wane ne kaza, wane ne kaza, to ya gaya mana gobe mai baban shi zai zama. In dai mahaifin yana nan, ya gaya mana gobe mai babansa zai zama. Saboda haka idan misali kaga Gyartai ya ɗauko ƙoƙo Ya ratayo ya shigo gari yana cewa shi gyartai ne, yana ɗinkin ƙwarake. To wataƙila ƙauyensu ko karkararsu babu ƙwaraken da zai ɗinke, shi yasa ya shigo. Ya gudun ƙauyensu ya shigo Maraya alƙarya don ya nemi abinci. Sannan idan ka ga 'yar mai ganye ta ɗoro kwando a ka, ta shigo garinku tallan magani, to ƙyale ta, zuba mata idanu. Ba ma hana ki tallan maganinki, amma biki isa ki fito ki bugi ƙirji ki gaya mana cewar maganin da kike talla a matsayinki na 'yar mai ganye nagartacce ne a gare mu ba. So da haka, kare na ba ni aikenka, ba ni baka tuwona. Maganar jihar Kano a ƙyale 'ya'yan jihar Kano su yi magana. Zaɓen gwamnan jihar Kano a ƙyale 'ya'yan jihar Kano su yi magana. Amma mu magana muke akan nagarta da mutunci da karamci da kuma cancanta akan kujerar da muka tunkara bisa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Ina masu fama da matsalar sikila, watan borin jini? Kashiful Alil sun yi bincike tare da samar da magunguna ga masu wannan larura ta sikila. Za su yi amfani da shi kuma a dace. Kamar yadda wasu da dama suka yi, suka ji daɗin magungunan wannan cibiya. Su ma ma'aurata da suka yi aure tsawon lokaci ba tare da samun rabo ba, bayan ziyartar wannan cibiya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu buƙata ta ɓangaren sha'awa, wato istimina'i. Domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai buƙata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta, daga kan maza har zuwa mata.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.